Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na 18. Kuma tun da na fito daga asibiti bai taɓa yi min waya ta wayata ba. Abin ya ban mamaki amma bai dame ni ba. Sai ma na ji daɗin hakan, don haka hankalina ya kwanta na ci gaba da zuwa makaranta cikin natsuwa bayan wata 6. Lokacin tafiyar Salim sabis ya yi, aka tura shi Zenith Bank Abuja. Hankalin Salim ya tashi domin ya fi son a bar shi a garinsu ko a kai shi wani garin da ba tsadar rayuwa kamar Abuja. Ya zo ya same mu a gida, mamanmu na zaune a falonta muna sauraron wani shiri da ake yi a gidan rediyon Freedom mai suna In Ba Ku Ba Gida. "Sannunku da gida," ya ce mama. Na kalle shi na yi murmushi, "Yauwa ɗan ƙanina, sannunka. Me yake faruwa ne don na ga kamar kana cikin damuwa?" "Wallahi inda aka tura ni sabis ne bai yi min ba, Yaya Fadila." Salim ya ce min. "Ina kenan?" Na tambayi Salim. "Wai Abuja," Salim ya ce min. "Wai ai yayi nisa," na ce masa. Kafin ya yi magana mama ta riga shi, "Ba wani nisa, inda rai da lafiya kamar yau ne. Sai ki ga yayi ya gama." "Haka ne," Salim ya ce. Sannan ya kuma cewa, "Mama, ba nisan nake ji ba. Kin san Abuja akwai tsadar rayuwa. Masaukin ma da gindinsa yake zaune. Dole in ina son mai sauƙi sai na fita cikin garin Abuja na je ƙauyukan kusa da Abujan na kama." "Shi garin Abujan ba a samun masaukin kwata-kwata?" in ji mama. "Ana samu mana, sai dai ɗan karen tsada." Mama ta yi murmushi ta ce, "In don ta wannan ne ba damuwa. Ka san kuɗaɗen da Al'amin yake aiko mana da shi duk wata suna nan, ba wani abu nake da shi ba. Tunda yana kawo mana kayan abinci da kayan masarufi. Kuma cinikin ruwa da kunun zaƙin da nake yi ya ishe ni na yi 'yan hidindimun da ba a rasa ba da kuɗin. Don yanzu akwai kuɗi a gurina da tunanin da nake zan sai filaye guda huɗu. Fadila ɗaya, kai ɗaya, Amir ɗaya, Muktar ɗaya. In ya so a hankali sai a fara ginawa da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ko ya kuka gani?" "Kai mama, amman kin yi dabara," Salim ya faɗa cikin murmushi. Muna jin daɗi mama ta kalle ni ta ga na murtuke fuska kamar zan saka kuka. "Ke fa baki ce komai ba?" Mama ta ce min. "Mama, ni dai kar a yi da ni, ba na so," na faɗa cikin ɗaura fuska. Mama da Salim ba su yi mamakin abin da suka ji na faɗa ba. Sun san duk abin da Al'amin yake yi mana ba a son raina suke karɓa ba, kuma baya burge ni. Maimakon mama ta ci gaba da maganar siyan filayen, ta canza maganar da cewa, "Ba komai Salim, idan za ka tafi akwai kuɗi sai ka karɓi ko 200,000 ne ka kama ɗakin. Ka sayi kayan abinci, sauran kuɗin sai ka riƙe a hannunka saboda hawa mota zuwa gurin aikin da yin 'yan abubuwan da ba za a rasa ba." "Haba mama, ai 200,000 ta yi yawa," in ji Salim. "Ai ɗakin da zan kama guda ɗaya ni kaɗai, mutum uku ko huɗu ne suke haɗawa su kama ɗaki ɗaya. Ni ma haka zan yi. Idan na je ₦100,000 kawai zan karɓa, ta ishe ni na yi komai. Ƙarar wayar Salim ce ta katse masa magana. Ya zura hannunsa a aljihunsa ya ɗauko wayar. Bayan ya yi sallama sun gaisa da wanda ya yo masa wayar, sai na ji Salim yana cewa, "I, na je na duba. Abuja suka turo ni. A'a, ai ba zai yiwu ba, zan kama ɗaki ni da abokanan sabis ɗin nawa." Sun jima suna magana shi da wanda ya yo masa wayar, tun kafin su gama magana na gane da Al'amin suke magana. Don haka na yi tsaki na tashi na nufi ɗakina. A taƙaice dai Al'amin cewa ya muddin Salim zai zo Abuja ya yi sabis ba fa wani ɗakin haya da zai kama. Sai dai ya zauna a gidansa. Salim ƙin amincewarsa ya yi. Ganin Al'amin ya dage, Salim ya ce to ya bari zai yi magana da mama sai ya ji yadda suka yi. Ita ma mama ƙin amincewa ta yi, sai da Al'amin ya yo mata waya ya ta roƙonta da Allah da Annabi ta bar shi ya zauna a gidansa sannan ta amince. Bayan kwana 7, Salim ya tafi Abuja, Al'amin ya zo ya tafi da shi a unguwar Garki, gidan Al'amin yake. Kan Salim sai da ya kusan juyewa don ganin irin katafaren gidan Al'amin. Tun daga bakin gate ɗin gidan masu gadi suka fara zubewa suna yi wa mai gidan sannu da zuwa. Sululu Al'amin ya shige da motar cikin farfajiyar gidan. Wurin ajiyar motoci na farfajiyar gidan ya nufa. Da akwai motoci guda uku a gurin ajiye motar. Kowacce an rufe ta da abin rufe mota. Bayan ya yi fakin ɗin motar sai suka fito daga motar, ya kalli Salim ya yi murmushi. "To mun zo, ka ga masaukinka." Salim ya yi murmushi tare da girgiza kai. Yana riƙe da hannun Salim suka bi wata siririyar hanya, wadda sai da suka taka matakala uku suka shiga wata ƙofar gilas. Wani tanƙamemen falo suka ɓulla, inda wani ƙaton hoto na iyalan gidan ya yi wa Salim maraba. Al'amin ne tare da wata kyakkyawar mata ta dafa masa kafaɗa tana dariya. A hoton sai wasu yara guda biyu, mace da namiji. Namijin bai fi shekara 3 ba, yana tsaye kusa da Al'amin, ya dafa cinyarsa, ɗaya hannun kuma yana riƙe da ball.
Shi kuma Al'amin ya ɗora wata yarinya da bata fi shekara 1 ba a kan cinyarsa. Kowa ya ga hoton ya san waɗannan iyalai sun ɗauki hoton ne cikin nishaɗi. Bayan Salim ya zauna a falon, sai Al'amin ya nufi wani ɗan kwarido da ke falon yana faɗin, "My boy, kana ina ne?" Da gudu yaron ya taho tare da faɗin, "Abba oyoyo." Da sauri Al'amin ya ƙarasa ya taro ɗan nasa tare da ɗaukar yaron yana girgiza shi. Yana cewa, "Na yi missing ɗinka, kwana 2 ba mu yi bal ba." Kafin yaron ya ce wani abu, Salim sai ya ji murya tana magana cikin shagwaɓa. "Wallahi baban Mimi, mun gaji da wannan bambancin da kake nuna mana ni da Mimi. Ku kun fiye kishi wallahi." Ya miƙa hannu yana dariya. "Mimi na taho ko?" Yarinyar ta maƙala kafaɗa alamar ta ƙi. Ta kuma kwanciyarta a jikin babarta. "Idan baki zo ba zan yi kuka," Al'amin ya faɗa cikin muryar shagwaɓa, kamar zai sa kuka. Ganin haka da maman Mimi suka saka dariya. Shi ma Al'amin dariya ya saka, shi ko Boy tuni ya zame daga jikin babansa. Ya tafi ya haye cinyar Salim da ya gani zaune a kan kujera suna ta wasa da Salim. Dariyar Boy da Salim ce ta katse wa Al'amin da maman Mimi tasu dariyar da suke. Lokaci guda suka juya suka kalli inda su Salim suke zaune cikin murmushi. Al'amin ya ce, "Au, maman Mimi, na manta ban gaya miki ba. Yau tafe nake da babban baƙo." Cikin fara'a ta ce, "Kai, masha Allah, sannu da zuwa, yauwa sannu." Salim ya amsa cikin girmamawa. Sannan ya durƙusa ya gaida maman Mimi. Ta amsa cikin fara'a tare da faɗin, "Ka gan mu da rigimar ɗan rigimar nan, daga zuwa har ya haye maka cinya." Salim murmushi ya ce, "Ai yaron ba shi da wuyar sabo." Maman Mimi wannan siririyar hanyar da ta fito ta kuma bi tana faɗin, "Bari a kawo maka ɗan abu mai sanyi ka jiƙa maƙogwaronka." Ba ta fi minti 5 da shiga ba sai ga wata yarinya da bata fice shekara 14 ba. Ta shigo falon ɗauke da faranti a hannunta. Ta ɗora a kan teburin da ke gefen Salim. Lemuka ne na kwali kala biyu, da robar Swan Water da kofuna biyu. A ɗayan farantin kuma wani lailayayyen abu ne an cuccura shi kamar girman ƙwai, kuma da alama a cikin ƙwan aka tsoma abin aka soya. Sannan wani farantin kek ne aka yayyanka, wanda samansa aka barbaɗe da gogaggiyar kwakwa da kantu. Sannan aka gasa. Maman Mimi ce ta biyo bayan yarinyar da ta ɗauko farantin tana faɗin, "Baban Mimi, sai ku ɗan taɓa wannan kai da baƙon namu, kafin abincin ya ƙarasa." Murmushi ya ƙarasa kusa da kujerar da Salim yake zaune. Ya kalli Salim, "Ƙanina, bismillah." Bayan sun gama ciye-ciyensu sai Al'amin ya raka Salim masaukinsa. Ɗaki ne da falo da toilet a ciki. Da farko Salim ya ɗauka ɗakin mai gidan ne don tsananin tsaruwar ɗakin. A falon ba abin da babu na ƙawata ɗaki. Kama daga kayan kallo, na'urar sanyaya ruwa, lintsima-lintsiman kujeru, ga wani lintsime mai kuma tattausan kafet da aka malala ɗakin da shi har zuwa falo. Tafkeken gadon da ke ɗakin da aka ba wa Salim tare da wardrobe ɗin da ke manne jikin bango ɗakin su kansu abin kallo ne suka zama a gurin Salim. Don haka Salim bai samu wata matsala wajen bauta wa ƙasarsa da yake yi a Abuja ba. Komai sai ya zo masa cikin sauƙi. Duk wanda bayanai na zuwan Salim gidan Al'amin na ji su ne lokacin da Salim ya zo hutun ƙarshen sati a ƙarshen wata. A lokacin na ji yana ba wa mamana labari. Duk da Salim yana Abuja kuma Al'amin ne yake ɗaukar duk wani nauyi na Salim, har kuɗin kashewa duk sati sai Al'amin ya ba wa Salim. Amma wannan bai sa Al'amin ya rage wani abu na hidimar gida tare da kuɗin da yake turo wa mama duk ƙarshen wata ba. Bai rage yawansa ba, bare ya daina. Bayan shekara ɗaya, Salim ya gama bautar ƙasarsa. A satin da ya gama ma ya fara shirye-shiryen dawowa gida. Gaba ɗaya iyalan gidan Al'amin sai suka tsinci kansu cikin ɓacin rai da rashin son tafiyar Salim. Daga gidansu ɗan Boy da ya ji Salim yana gaya wa Maman Mimi cewar ran Sunday zai dawo gida. Ya saka kuka ya je ya maƙale jikin Salim yana faɗin, "Uncle, ka tafi da ni, don Allah zan bi ka." Salim ya dinga rarrashin Boy yana faɗin, "Daina kuka, ai tare za mu tafi." Shi kansa Salim duk sanda ya zo gida hutun ƙarshen wata sai ya yi ta jinjina tsananin kirkin Al'amin da matarsa, yana faɗin karamcin Asma'u, wadda Al'amin ke kira da Maman Mimi. Kamar yadda ya ji Al'amin yana faɗa mata ya yi yawa. Tana mutunta shi, ta ɗauke shi kamar ƙaninta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Bari na koma baya. Lokacin da Salim ke rarrashin Boy, shi kuma Boy yana kwance a ƙirjin Salim yana rigimar zai bi shi. Ita kuma Maman Mimi na kan wata kujera ta buga uban tagumi. Fuskar tana kallon akwatin talabijin ɗin, amma hankalinta baya kan akwatin talabijin ɗin.
Tunanin tafiyar Salim take, don ta san dole za su yi kewarsa. Ga 'ya'yanta sun shaƙu da Salim ɗin. A haka Al'amin ya shigo falo ya same su. Bayan ya yi sallama sun amsa masa tare da yi masa sannu da zuwa. Sai ya tafi kusa da Maman Mimi ya zauna, tare da tambayar ta da cewa, "Uwar gida, ya ne na ga ke da 'ya'yanki fuskar ku ba walwala?" Kafin ta ba shi amsa Boy ya ce, "Abba, zan bi Uncle Kano in zai tafi." Cikin yanayin kuka Boy ya yi maganar. "Ni kaina ban san yadda zan yi da Boy ba. Ka ga fa yanzu ko bacci ba ya yi, sai a ɗakinsa." Maman Mimi ce ta faɗi haka. Maimakon su ga Al'amin ya ɓata rai, sai suka ga ya yi murmushi tare da gyara zama. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan ya ce, "Wannan ce damuwarku?" "Ita ce, Baban Mimi," Maman Mimi ce ta amsa masa. Ya ƙara yin murmushi ya karkace ya sa hannunsa a aljihunsa. Ya ɗauko wata takarda ya miƙa wa Maman Mimi. "Buɗe ki karanta," ya ce mata. Maman Mimi ta buɗe ta karanta, tana gama karanta takardar ta miƙe tsaye cikin farin ciki. Ta tsugunna gaban Baban Mimi tana faɗin, "Kai amma ka wanke mana zuciya." "Yaka Boy," ta kirawo shi. Ta miƙa masa takardar tare da faɗin cewa, "Ungo, miƙa wa uncle ɗinka." Da sauri ya miƙa wa Salim takardar. Salim ya karɓi takarda ya buɗe ya fara karantawa. Tun da ya fara karantawa Al'amin da Maman Mimi suka mai da hankalinsu ga Salim don ganin irin farin cikin da zai yi idan ya gama karanta takardar. Amma abin da ya ba su mamaki, sai suka ga akasin haka. Don yana gama karanta takardar sai ya yamutsa fuska sannan ya kalli Al'amin cikin yanayi na damuwa. Al'amin ya kalle shi ya yi murmushi sannan ya ce, "Ƙanina, meye damuwar? Ba ka yi farin cikin ganin aikin da na samo maka ba ne? Ka zama ma'aikaci dindindin a bankin da kai bautar ƙasa." Salim ya yi murmushi ya ce, "Wallahi Baban Mimi ka gama nuna min ƙarshen ƙauna. Dan ko ciki ɗaya muka fito da kai iyakacin abin da za ka yi min kenan. Tsakanina da kai sai godiya da fatan alkhairi mara adadi. Amma abin da ya tayar min da hankali shi ne, na san Umma da wuya ta bar ni na dawo nan da zama a matsayin aiki. Saboda can gidan ni ne ɗanta babba, ka san komai nasu, ni ne wakili a kai, tunda mahaifinmu ya rasu." "Haka ne a nan kana da gaskiya," Al'amin ya ce, sannan ya kuma cewa, "Amma duk da hakan samun wannan aikin naka shine ci gabanka da su ma gaba ɗaya. Idan za ka tafi sai mu tafi Kanon tare na yi wa maman bayani da kaina. Insha Allah za ta amince."
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Sannan ya kuma cewa, "Amma duk da hakan samun wannan aikin naka shine ci gabanka da su ma gaba ɗaya. Idan za ka tafi sai mu tafi Kanon tare na yi wa maman bayani da kaina. Insha Allah za ta amince." "To Allah ya sa ta amince, idan ta ƙi yarda ni ma sai ka kai ni na rarrashe ta," Maman Mimi ta ce. "To ba wani abu, yanzu ma in zan tafi sai mu tafi tare mu duka har ke da yaran. Dama kun jima ba ku je Kano ba. Idan kuka yi kwana 2 sai ku dawo." "Kai, na gode Baban Mimi," Maman Mimi ta ce. Da yake daga Al'amin har Maman Mimin 'yan garin Kano ne, aikin Al'amin ne ya kai su Abuja. Ranar Lahadi duk suka ɗunguma Kano, a jirgi suka taho, don haka 10n safe suka iso Kano. Maman Mimin cewa ta yi kafin a je gidansu ko gidansu Al'amin a fara zuwa gidansu Salim, domin ta matsu ta je ta ga Maman Salim, don haka anguwar Goron Dutse suka nufa. Salim ya fito daga motar yana ɗauke da Mimi a kafaɗarsa, tana bacci.
Shi ko Boy yana ta rigima ya riƙe hannun Salim wai sai Salim ya sauke Mimi ya ɗauke shi. Tun a ƙofar gida su Muktar da Amir ƙannensa suka tare su. Salim da Maman Mimi suka shige cikin gida. Mama na ta tare su cikin farin ciki tana faɗin, "Ga 'yan jikokina, ga 'yan jikokina." Faran kamar dama ta saba da Mama Asma'u ta dinga yi. Falon Mama suka nufa, wanda dama Salim ya sanar da Mama ta san da zuwansu, don haka ta tanadar musu komai. Shi ko Salim ɗakina ya nufa ya tadda ni a zaune a kan kujera. Riga da siket na material ne kalar ruwan bula da fari ne a jikina. Na sa yari da sarƙa mai kalar bula, kaina ba ɗankwali. Cikin fara'a na kalle shi, "A'a, ɗan ƙanina, har ka iso?" "Yayata, mun iso," Salim ya ce min. "Ina yi maka murnar zama cikakken digiri na cewa Salim." "Na gode ƙwarai, yayata." Bayan shiru na ɗan daƙiƙa kaɗan sai ya ce, "Yaya Fadila, don Allah ki tashi ki je ki yi wa matar Al'amin sannu da zuwa. Ki saki fuska sosai domin tana da kirki matuƙa, kuma ba ta fi sa'ar ki ba, na ji daɗin zama da ita." Cikin ɓata rai na ce masa na ji, idan na gama abin da nake zan je mu gaisa. Kafin Salim ya kuma magana na ji Mama na ƙwala min kira. Na amsa fuskata ba annuri. Na tashi na nufi falon Mama. Salim ya biyo bayana. Ashe Mama ta aika Amir ya shigo da Al'amin. Don haka ina shiga falon na gan shi a falon a zaune. Gabana ya ce dam, saboda ba abin da na tsana na gani irin Al'amin da yake zuwar min da maganar da na fi tsana a rayuwata, wato maganar aure. "A'a Fadila, ashe muna da rabon ganawa." Cikin sauri na waiwaya na kalli mai maganar. "Asma'u Tahir," na kira sunanta, tare da ƙarasawa kusa da ita. Da sauri ita ma ta taso muka runguma juna. Sannan muka saki juna. Cikin farin ciki, "Long time," Asma'u ta ce min. Na yi dariyar farin ciki na ga ƙawata da na daɗe ina son gani. Asma'u ƙawata ce ƙud da ƙud, tare muka yi secondary school. Partner ta ce, ga teburi na ga nata. Mun shaƙu sosai, amma wani abin mamaki har muka gama makaranta muka yi aure ba wanda ya san gidan wani a cikinmu. Don wallahi har ana gobe Asma'u za ta zo gidanmu sai da na yi ta yin zancenta a zuciyata. Ina faɗin da na san gidansu ko gidan mijinta da sai na je. Kama hannun Asma'u ne muka nufi ɗakina. Bayan na gaida Al'amin a fuskata ba yabo ba fallasa. Gefen gadon ɗakina muka zauna muna ta hirar yaushe gamo. Muna cikin hirar ne na ji Mama ta ƙwala min kira. Na amsa cikin hanzari na nufi falonta. "Ga ni Mama," na ce mata. "Kin ja baƙuwa kina ta faman surutu ba ki ba ta karin kumallo ba, don na san tun da fitowar wuri suka yi ba su karya ba. Ki je kicin ki ɗebi kayan karin kumallon ki kai musu ɗakin ki, shi ma Al'amin ɗin sai ya zo nan su karya." Da farko na yi farin cikin jin maganar mamana, domin tun jiya na ga tana ta shirye-shiryen zuwan baƙin da yake Salim ya yo waya ya gaya mata. Don haka Mama ta bayar aka siyo mata ƙafafuwan shanu da jelarsa, ta yi farfesu da shi. Sannan ta yi musu alalar dankali, wanda aka yi shi da attaruhu, man ƙuli, hanta, kifi da ƙosai da yankakken kabej a ciki. Ta dama kunun gyaɗa wanda ya sha madarar ruwa ta sa sukari kaɗan, sai ruwan shayi da ta dafa wanda ya sha ganyen shayi mai suna na'ana'a da citta da kanumfari. Abin da ya ɓata min rai shi ne da Mama ta ce Al'amin ya je ɗakina su ci abincin a can. Ina fara ɗibar kayan abincin ina kaiwa ɗakina Asma'u ta taso. Tare muka dinga ɗebo kayan abincin daga kicin ana kaiwa ɗakina. Sannan na ɗauko kofuna da farantai da cokula na kai musu. Al'amin kuwa baki ya ƙi rufuwa, sai murna yake don ganin irin karramawar da Mama ta yi musu. Uwa uba kuma ga shi a ɗakina. Cikin hikima na fita na bar musu ɗakin. Na ɗau tsintsiya na fara sharar tsakar gida. Duk da tsakar gidan a share yake. Na bar ɗakin ne don Asma'u ba za ta daina jana da hirar yaushe gamo ba. Ni kuma ba na son sakin fuska da yin magana mai yawa a gaban Al'amin. Ina sharar ina jiyo su suna ta buga uban santi. Wata magana ta santi da na ji Al'amin ya yi ban san sanda dariya ta taho min ba. Na yi sauri na rufe bakina na nufi soro. Na sha dariya ta a can sannan na dawo tsakar gida. Al'amin ne na ji yana ƙwala min kira, wanda ba don darajar Asma'u ba da kar ta ga na wulaƙanta mata miji, da ba zan amsa ba. Na amsa a hankali sannan na nufi ɗakin na yi sallama na shiga. Sannan na ce masa gani, yana riƙe da naman jelar saniya yana ci sannan ya ce, "Don Allah ke kika yi girkin nan ko Mama?" Kafin na yi magana Asma'u ta riga ni. Cewa ta yi, "Ai kai ma ka san ita ta yi wannan girkin." Kallon ta ya murmushi ya ce, "Ba ki da tabbas, dan dai ƙawarki ce shi ne za ki kare ta." Ana cikin maganar Salim ya shigo yana riƙe da hannun Boy. "Daddy, ka ga na ci nama mai daɗi," Boy yake gaya wa Al'amin. Ya yi murmushi.
Mamanmu ta iya yin romo, za ta koya wa mamanka yadda ake yin irinsa. Ya ce. Bayan sun gama karya kumallo an ɗan natsa, sai Al'amin da Asma'u suka nufi falon Mama. Suka same ta a zaune da goyon Mima a bayanta har ta yi bacci. Bayan sun zauna, Asma'u ce ta fara magana da cewa, "Mama, wata magana ce ke tafe da mu, da fatan za ki amince da buƙatar mu. Buƙatar tamu ita ce ganin ƙwazo da basira da girmama na gaba da Salim yake da shi, bankin da ya bautar ƙasa a cikinsa sun ɗauke shi aiki ya zama ma'aikacin bankin na dindindin. Amma Salim ya ƙi karɓar wannan tayi na bankin, ya ce sai abin da kika ce. Don Al'amin ya katse Asma'u ya ce, "Mama, wannan aikin da Salim ya samu babban aiki ne, wanda mutane suke fafutukar neman sa amma suka kasa samu. Don haka don Allah Mama ki amince ki bar Salim ya je ya yi wannan aikin. Shi aikin ba shi da tabbacin zamansa guri ɗaya. Idan yana cikin yi wata ran za a iya yi masa transfer ya koma wata jihar. Har nan garin ma ana iya kawo shi. Da fatan za ki amince." Bayan shiru kamar na minti 3, abin mamaki abin bazata, sai suka ji amon muryar Mama na faɗin, "To Allah ya sa haka shi ya fi masa alkhairi. Na amince, Allah ya sa ya fara a sa'a." Ku kanku kun san ba sai na bayyana irin murnar da su Al'amin da Maman Mima suka yi ba. Nan suka hau yi wa Mama godiya da nuna farin ciki. Ni ko da na fahimci abin da yake faruwa, ai raina ya yi matuƙar ɓaci. Don duk wani abu da zai sa dangantaka ta kuma ƙulluwa tsakaninmu da Al'amin ba na so. Amma saboda Asma'u ya sa na dake ban nuna ɓacin rai a fuskata ba. Kafin su Asma'u su tafi sai da muka yi musayar lambar waya da ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.